Yana daga cikin manya-manyan ayyuka na zuci waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya bautar da bayinsa da su shine yarda da Allah. Bawa ya ji ya yarda da Allah, ya gamsu da sha'anin Allah. Dogaro da Ubangiji subhanahu wata'ala da kyautata masa zato da mayar da al'amari gare shi a duk sanda bawa yake cikin wata damuwa, yake cikin wani tsanani, idan ya sa Allah subhanahu wata'ala a zuciyarsa, ya yarda cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ishe shi komai, kuma zai iya masa da komai, babu kuma abin da zai gagare shi, to cikin gaggawa Allah subhanahu wata'ala zai kawo masa buɗi, zai kawo masa mafita. Idan bawa ya shiga cikin damuwa, ya yarda cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shike da komai a hannunsa, mulkin sama da ƙasa da abin da yake cikinsu na Allah ne subhanahu wata'ala, mabuɗan komai a hannunsa suke, shine yake bayarwa, shine yake hanawa, babu abin da yake gagararsa, mulkin sama da ƙasa duk nashi ne. Duk abin da bayansa suka nema a wajensa yakan ba su ba tare da ya ragu da komai ba. Bawa ya riƙa jin cewa babu mai kawo wa wanda yake cikin matsatsi ɗauki sai shi, ya ji wannan a ransa, ya yarda da wannan a zuciyarsa, to Ubangiji subhanahu wataala zai kawo masa sassauci a cikin komai nashi, zai kawo masa mafita a cikin dukkan wani abu da ya gagare shi, da ya dame shi, ya addabe shi. Babu shakka yarda da cewa Allah subhanahu wataala shine mai iya komai da amincewa da shi a zuciya, wani sifa ce daga cikin sifofin annabawan Allah. Annabawan Allah, Ubangiji subhanahu wataala ya dasa sifar yarda da shi a zuciyarsu. Shi yasa duk wani rintsi da suka shiga, Allah ya kawo musu ɗauki, ya kuɓutar da su. Babu wani annabi daga cikin annabawan Allah wanda bai gamu da ƙalubale iri-iri na rayuwa ba, bai game da makida da makaru na abokan gaba ba. Aka yi yunƙurin kashe da dama daga cikinsu, aka wahalar da su, aka wahalar da mabiyansu, amma saboda yarda da cewa hukuncin Allah abin da ya hukunta babu mai iya canza shi, kuma komai yana hannunsa, kuma in yayi hukunci babu mai iya cin gyaransa. Wannan yarda ta cikin zuciyarsu, ta cikin zukatansu, ita ce ta sa Ubangiji subhanahu wataala ya riƙa kawo musu ɗauki, ya tsirar da Annabi Nuhu alaihi salam daga damuwa da baƙin ciki, ya tsirar da Annabi Hud da Annabi Salih da Annabi Shu'aib, ya tsirar da dukkan wasu waɗanda suke cikin takuruwa da damuwa daga cikin annabawan Allah, ya fitar da su, ya kuɓutar da su daga mutanensu. Haka Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi Musa alaihi salam, ya kuɓutar da shi daga kaidi da makircin Fir'auna da rundunarsa, Allah ya tsirar da shi da mutanensa. Haka nan Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma haka Allah subhanahu wata'ala ya yi masa irin wannan ainihin tagomashi, ya kuɓutar da shi yayin da aka jefa shi cikin wuta ana niyyar ƙona shi. Allah ya mai da wannan wutar ta zama sanyi, ta zama aminci gare shi. Annabin mu sallallahu alaihi wa sallama shi yafi duka annabawa, shi yafi duka wata halitta da Allah ya yi komar da al'amari ga Allah, shi yafi kowa yarda da Allah a cikin ransa, dan yafi kowa sanin Allah. Shi yasa duka wasu wahalhalu da ya fuskanta a rayuwarsa, amma wannan bai sa ya cire ƙauna, ya fidda zuciyarsa, ya cire ransa, ya cire yarda da Allah daga cikin zuciyarsa ba. Ya yarda komin daɗin daɗewa Allah ba zai bar shi ba, sai ya kawo masa tallafi, sai ya kawo masa ɗauki, kuma haka aka yi. Allah ya kuɓutar da shi, ya tsirar da shi da sahabbansa, ya kuma ɗaga tutar addininsa, ya ƙasƙantar da tutar maƙiyansa, ya ba shi ɗaukaka da izza da girma, ya ƙasƙantar da maƙiyansa, ya wulaƙanta su a rayuwa. Mu duba lokacin da aka zo yaƙin Khandaq, yaƙin Gwalalo, yayin da kafirai Larabawa na Ƙuraishawa da wanda ba su ba suka yi haɗin gwiwa, suka yi wocin cirindo, suka yi woda fifi don su zo su tumɓuke Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa daga Madina, su halaka su, su ƙarar da addininsa. A lokacin aka ba da shawarar a haƙa gwalalo, wani rami da zai zama Iyaka tsakaninsu da shigowa Madina, ya hana su tsallakowa da ababen hawansu da dabbobinsu su shigo garin Madina. A lokacin da sahabban Annabi suke haƙan gwalalo, suke haƙan wannan rami, sai suka ci karo da wani falalan dutse, babban dutse wanda suka yi suka yi suka kasa fasa shi. Suka je suka koka wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga halin da suka samu kansu a ciki. Suna haƙa rami amma ga wani dutse ya bujiro musu wanda sun kasa fasa shi, rami ya ci gaba. Annabi ya zo ya cire rigarsa ya ajiye, ya sauka cikin wannan rami, ya ɗauki ainihin abin fasa dutse, ya ɗaga ya yi bismillah, ya daki wannan dutse, yana dakar wannan dutse sai 1/3 wannan dutse ya fashe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu akbar, an bani mabuɗan wato Kaisar, mabuɗan Rum. A wannan lokaci daular Rum tana ɗaya daga cikin dauloli da suka fi kowanne ƙarfi a duniya, da yawa da makamai da ƙarfin soja da ƙwarewa wajen yaƙi. Ba a taɓa haɗa su da sha'anin Larabawa ko kaɗan. Amma yana dukan dutse yana fashewa, ya ce an bani mabuɗan fadar Kaisara, shine sarkin Rumawa, kuma an nuna mun manya-manyan gine-ginen su jajaye, ina nan tsaye a gurina. Ya sake ɗaga wannan abin fasa dutse, ya sake dukan dutse, sai kaso biyu, sai kaso wani sulusi na biyu sai ya tafi ya fashe. Annabi ya sake cewa Allahu akbar, an sake nuna mun, an bani mabuɗan Farisa, kuma an nuna mun manya-manyan gine-ginensu na alfarma farare, ina wannan wuri. A nan ya sake ɗaga wannan diga, ya sake dukan wannan dutse gaba ɗaya sai ya fashe ya dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake kabbara, ya ce an bani mabuɗan Yaman, an kuma nuna min ƙofofin shiga Sana'a, ta ce babban birnin Yaman, a wannan ina tsaye a wannan wuri. Ka duba a lokacin da sahabbai da musulmi duka suke cikin tashin hankali, yayin da abokan gaba suka yi wa garin su ƙawanya, ake neman a darar wa garin, a yi kace-kace da shi, tsoro ya cika zukata, da Allah ce wa balagatul qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi zununa. Ana cikin wannan tashin hankalin, amma annabi yana yi wa sahabbansa albishir cewa manya-manyan ƙasashen duniya za su komo ƙarƙashin su. Babu abin da ya kai sawa zuciya yarda da Allah irin wannan, su ji cewa su yarda da cewa Allah mai iya yin komai ne, babu kuma wani wata fitina ko wani tsanani ko wani bala'i da zai dakatar da abin da Allah ya yi niyya. A lokacin da yake wannan alkawari, muminai ba abin da ya ƙara musu sai imani da jin tabbatuwa da kafuwa akan addinin Allah. Suka ce sadaqa Allahu wa rasuluhu, hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Wannan shine abin da annabi Allah da manzansa suka yi mana alkawari, kuma Allah da manzansa sun faɗi gaskiya. Allah ce ba abin da ya ƙara musu su yi imani da kafuwa. A yayin da su ko munafukai wannan tsoro ya riga ya cinye zuciyarsu, yarda da Allah ta fita daga cikin zuciyarsu. Wasu daga cikinsu suka riƙa cewa ka dubi mutumin nan, ɗayanmu ba zai iya fita bayan gari ya yi ba haya ba, amma yana mana albishir wai za mu ci Farisa da Rum da Yaman da yaƙi. Gashi mu a cikin garinmu muna jin tsoron mu fita bayan gari. Shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa munafukai suna cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, ba abin da Allah da manzansa suke mana alkawari sai rudu, rudin mu kawai ake.